Al'umma ku zo yau ga wata cibiya, in muka bi ta to ba mu babu shan wuya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على أشرف المرسلين وعلى آله حق قدره العظيم. ‘Yan uwa maza da mata, mutanen duniya mai albarka, muna muku fatan alheri. Kamar yadda kuka sani ne, Mubarak Musa TRK mai kawo muku shawarwari game da abin da ya danganci harkokin ku na rayuwa, wajen gaya muku matan da ya kamata ku aura don samun buɗi da ɗaukaka, ko mazajen da ya kamata ku aura, ko kwas na karatun yaranku don samun buɗi da ɗaukaka, da sauran shawarwari da sunayen da ya kamata ku sanya ma yara. Kuma wannan gudunmawa muna ba da shi ne ga Kirista da Musulmai da farin fata da baƙin fata, Bature, Balarabe, Ba'indiye, Bacanise, kowa ma muna iya ba shi. Sannan muna sanar da duk wanda ya kalla wannan bidiyo namu ya yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam salati 10, kuma wanda yake da dama ya karanta la ilaha illallah hailala kenan 284. Sannan kuma muna ƙara sanarwa duk wanda suka kalli bidiyon mu su mana following, su subscribing, su sharing don mutane su al'umma a duk mutanen Annabi sallallahu alaihi wasallam su amfana. Sannan kuma muna ƙara sanarwa duk wanda ya san ya ba mu kuɗinsa, ya ba mu haƙƙinsa, mu masa aiki ba mu cika masa alƙawarinsa ba, da Allah ya kira ya mana tuni, saboda muna mantawa da wasu. Kuma muna sanarwa idan Allah ya kai mu ranar Laraba, idan Allah ya kai mu duk ranar Laraba, duk ranar Laraba, duk ranar Laraba da Asabar, za mu dinga yin bidiyo na live, wanda insha Allahu a TikTok za mu dinga yin bidiyo live a TikTok duk ranar Laraba da Asabar. Wannan live ɗin da za mu dinga yi, za mu dinga yi ne domin amsa tambayoyi. Yawwa, duk mai tambaya zai iya mana, za mu yi magana mu da ku, muna amsa tambayoyinku a wannan live ɗin insha Allah. Saboda da yawa wasu a WhatsApp ɗin layin na musu wahalan bi, kafin a zo kansu suna ɗan shan wahala. Don aka yi sa'a ka ga wasu za a ɗan rage musu ta nan live ɗin da ake. To saboda haka da wanda ma bai taɓa ganin ya ake yi ba insha Allah. To yau za mu yi bayani ne akan, a baya mun yi bayani akan masu burjin Jauza'a maza kashi na ɗaya na saurara ka ƙaru. To yau za mu yi tashi ne akan bayanin masu burjin Jauza'a maza kashi na biyu. To za mu tashi a fuska na biyu, fuska na farko, ma'ana wajahi na farko kenan. To wanda yake kan kaukabin Mushtari, duk wanda yake kan kaukabin Mushtari, yake kan tauraron Mushtari, mutum ne za a gan shi fari dogo mai kyan sura da kyan, wato da kyan gira, wato yana da yawan surutu, wato yana da saurin magana. Mutum ne wanda yake yana da saurin magana. Akwai shi ko musu ake za ka ga kafin ka faɗi ɗaya ya faɗi uku. Yana da yawan magana. To zai lamunci ɗa'a da biyayya idan ya kai shekara 50. Lallai kam za ka gan shi yana da yawan ɗa'a da biyayya idan ya kai shekara 50, kuma za a dinga mai biyayya shi ma. Kuma sannan insha Allah zai je aikin hajji. Yana da yawan sadaka ga talakawa, mutum ne mai kyauta ga talakawa, ga mabukata, wato da naƙasassu. Yana da alaman tabo a fuska ko wani ɗigon baƙi, ko wani ɗan ɗigon baƙi haka. Kuma yana da wani alama wato a kataransa, wato cinyarsa kenan. Wato yana da ƙarancin rabo a ɓangaren ‘ya'ya. Mafi yawancinsu ba su cika yin ‘ya'ya mai yawa ba, ko kaga ana ‘ya'yan na musu laulayi, ko kaga ana samun wato ‘ya'yan na yawan ba sa jimawa a duniya. Kuma zai iya kasancewa mai mulki, Allah zai ba shi mulki. Wannan fuska na farko kenan. To sai fuska na biyu, wajahi na biyu kenan. To wanda yake kan kaukabin Marik, wato wankan tarwaɗa ne, ma'ana wankan darga, wato yana da sirkin ja da baƙi.
Yana da sirkin ja, wato a fatarsa, wato wankan daraja. To sau da yawa ƙwayar idonsa za ta iya zama blue ce. Shi ƙwayar idonsa za a ganta blue, ba baƙi ba, ba baƙi ba. Ko idon ya zama ya ɗan saɓawa wato al'ada yanda aka saba ganin idon mutane. To yana da saurin fushi, yana da faɗa sosai, yana da faɗa sosai, ba maganar kowa yake ji ba. Sai ka ji ana cewa kai wane baya jin magana, baya jin shawara. Wato sai dai wato ba dukkan mutane, wato sai ɗaiɗaikun mutane. Wato giransa ba ta da yawa sosai, ma'abocin son dukiya ne, akwai shi da son neman kuɗi da abin duniya. Akwai su da neman kuɗi. Yana da alama a ƙirjinsa. To idan Mushtari yana sharafi lokacin da aka haife shi, yakan zamo mai mulki. Idan kuma Mushtari ba ta sharafi, to zai iya zamewa wato mai zubar da jini, Allah shi kyauta. Sai kaga irinsu ne ba sa jin magana. Amma ba inda Allah ba yi, wani Allah in ya so sai ya yi shi a babban babban mai hankali, babban mai shirye ma da mutane. Amma wannan mafi rinjaye in an ga hakan to sai a ta masa addu'a, ba abin da Allah baya gyarawa. To wani nau'in wato da kuma ko dai ka gan shi da wani nau'in shaƙiyanci, ko da ba zub da jinin ba, ka ga dai baya jin magana. To Allah shine dai mafi sani akan haka. To wanda yake kan kaukabin wato Shamsu, wato mutum ne fari matsakaici, mai matsakaicin tsayi, mai zagayayyen fuska, amma gashin kansa ba fari ba ne. Wato zai iya zama yana da yawan ciwon kai ko yanayin jiri wasu lokutan, ko wani nau'in na rashin lafiya ɗin. Wato zai iya zama wato malami ko wani shehi babban na mutane, zai zama wani babban mutum a rayuwa. Ya dinga wato zai zama abin kiyayewa gun manyan mutane, manyan mutane za su dinga daraja shi, suna girmama shi. To yana rinjayar maza da yawa. Wato idan al'amari Allah yana ba shi ƙuwwa da izza, yana kuma tara mutane, yana rinjayar mazaje, ko gasa za a yi yanzun nan sai kaga Allah ya ɗora shi akan mutane. To sannan kuma zai ga kaidi da makirci daga ‘yan uwansa makusantansa, kuma wato kuma zai gaji dukiya mai yawa a wajen magabatansa, iyayensa. Zai samu ‘ya'ya maza da mata, ko shi ya gaji dukiyan ko shi Allah ba shi dukiyan, ba wanda Allah ba yi. To zai samu ‘ya'ya maza da mata, za su kasance masu wato masu irin ra'ayinsa da biyayya ga zaɓinsa. Zai samu ‘ya'ya maza da mata kuma za su kasance lallai suna mai biyayya. Wannan shine wato ƙarshen kashi na biyu na bidiyon wato masu burjin Jauza'a, wato masu burjin Jauza'a maza kenan. Insha Allah za mu tashi a bidiyo kashi na uku. Idan kuna bibiyan mu za mu kawo muku bidiyon kashi na uku insha Allah. A baya a kashi na ɗaya ku bibiya da kyau, za ku ga sana'o'insa, kwasa-kwasan karatunsa, sunan Allahnsa, tufafinsa, komai mun kawo a na farko. A bidiyo na gaba za mu kawo muku ƙaddaran rayuwansa gabaki ɗaya, yadda rayuwansa take tasowa har zuwa tsufansa, duk yana nan. Da haka kamar yadda muke ƙara faɗa a baya, wannan abubuwa da kuka muna yi ba bokanci ba ne, ba tsafi ba ne, ilimi ne. Yawwa, Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa a cikin Alƙur'ani ya ce waja'alna fis sama'i burujan wa zayyanaha lin nazirin. Kuma ya ce huwa allazi ja'ala shamsa diya'an wal qamara nuran wa qaddarahu manazila lita'lamu adada sinina wal hisab ma khalaqa Allahu zalika illa bil haqq yufassilu al-ayati liqaumin ya'lamun. Saboda haka akwai ayoyi da dama wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo.
Insha Allah idan kuna bibiyan bidiyon mu, akwai bidiyon da za ku ji mun kawo muku fassarorin ayoyin da dama insha Allah. Kuma da haka muke sanar da masu buƙatar wato zobe na ɗaukaka, akwai shi gashi nan wanda yake na ɓangaren kariya da farin jini da kwarjini da ɗaukaka. Akwai mai aiki ɗaya, mai aiki uku, mai aiki 100 ba ɗaya, akwai kuma mai aiki 100 ba ɗaya wanda yake tare da Ismul Azam da Kadimi. Wanda in Allah ya yarda duk sabgan da kake za ka ga Allah yana haɗa ka da manyan mutane. Ka rasa ta ina suke kawowa, ga alkhairai da kuɗaɗe da shura. Idan kai malami ne a ga fasahanka ya bambanta da na sauran malamai. Haka idan kai attajiri ne a ga salon yanayin kasuwancin ya bambanta da na mutane. Haka mai mulki, haka ɗan siyasa, sai a ce kai siyasan wane fa, wane ya iya siyasa. To da dai irin wannan kadaman su za su dinga kawo maka hanyoyi na alherai, kuma za su dinga haɗa ka da manyan mutane. To duka dai akwai su kuma da kariya. Duk wani wanda zai cutar da kai, Allah zai fahimtar da kai. Ko hanya ne za ka bi, Allah zai fahimtar da kai. In wani tsautsayi ne, sai dai ko kafin ka zo tsautsayin ya faru ko bayan ka wuce, amma insha Allah ba zai same ka ba. Kuma wanda yankunan su ba a zaman lafiya, babu kwanciyar hankali, babu tsaro, insha Allah sai aiki da wannan zobe, Allah zai kiyaye su daga sharrin mutum da aljan. Kuma in dai suka sa, in dai kun mallaka a yankunan ku, insha Allah yankunan ku sai an daina tashin hankali. In dai kuna mallaka wannan a yankunan ku, kuma ko da tashin hankali sai dai ku ji labari can wani waje. To saboda haka wannan kuma kafi ne na gida ko gari. Ana sa wa gari idan ana so gari ya samu kariya daga sharrin mutum da aljanu da shaiɗanu da ‘yan fashi, ɓarayi da sauransu. Allah zai kiyaye mu, Allah zai kiyaye garinku ko gidanku da sharri insha Allah. Sannan kuma yana dai da fa'ida da yawa. Masu mulki za su iya sa a masarauta ko masu ofis su sa a ofis da dai sauransu, duk ana amfani da shi. Sannan kuma wannan sabulu ne na ɓangaren farin jini da kwarjini da kariya da ɗaukaka. Yana dai abubuwa da yawa da mallakan miji ko budurwa ko bazawara ko bazawari. Insha Allah fa'idojinsa dai da yawa ba za su faɗu duka ba. Sannan akwai na turarensa. Shi na turarensa ya ƙare, amma za ku ga nan ba da jimawa ba za a kawo. A aikinmu na gaba za ku ga na turarensa. Sannan kuma akwai na wannan sabulu ne, wannan kuma sabulu ne. Insha Allahu duk wanda ya kai aiki da wannan sabulun zai mai maganin sanyi da sauran duk cututtukan da ke damunsa insha Allah. Sannan kuma masu fama da jinya kowace iri ne, insha Allahu za mu iya scanning da taurari mu gane shin asibiti za a je ko na gargajiya ne. Shi ma idan kuma maganin ku yana wajen mu ne, insha Allahu za mu faɗa muku ga yanda za a bi a samu waraka da yardan Allah. Sannan kuma masu fama da matsalar HIV, insha Allahu akwai irin wannan, idan kun bibiye mu za ku samu. Sannan masu fama, masu buƙata a fassara musu mafarkinsu za su iya turo mana da tambayoyinsu, ko masu buƙatar fassarar tafin hannu za su iya turo mana ta WhatsApp ko su kira su gaya mana zanen. Sannan masu buƙatar ganin mu ido da ido, to muna nan cikin garin Kano, Ɗan Dishe Goburawa, gidan Sheikh Malam Sani Mai Ishiriniya. Wassalamu alaikum warahmatullah.
Mubarak Sani TRK namu masanin tauraro.